Ƙungiyar Manchester City na cikin tsaka mai wuya duba da yadda take yawan buga rashin nasara a wasannin da take bugawa tun bayan da wasu daga cikin manyan 'yan wasan ƙungiyar irin su Rodri da Kevin De Bruyne suka tafi jinya. Tawagar dai ta sha kaye har sau biyar a jere, wani abu da bai taɓa faruwa a tarihin horarwar kocinta Pep Guardiola ba. Ita ma dai Man City rabon da ta shiga irin wannan hali na tsaka mai wuya tun shekaru 18 da suka wuce. Ko menene ya janyo wannan tuntuɓe da ƙungiyar take yi? Anas Tukuntawa, mai sharhi kan wasanni, ya bayyana wa DW Hausa dalilai da suka jefa Man City ɗin wannan tsaka mai wuya. Ya ce yawanci 'yan wasan ƙungiyar sun manyanta, ba masu jini a jika ba ne. Sannan kuma ɗan wasansu na fita kunya Rodri ya tafi jinya. Ya kuma ƙara da cewa duk nisan jifa sai ta dawo ƙasa, domin kuwa Man City ta daɗe tana lallasa mutane a gasar Firimiya, don haka ƙungiyoyi dole su rama da zarar sun samu dama. Daga ƙarshe dai mai sharhin ya ƙara da cewa kofin Firimiya ya riga ya yi wa Man City nisa, sai dai su tara a wata shekarar. Shi kuwa Mustapha Shehu Babura, mai goyon bayan ƙungiyar ta Man City, shaidawa DW Hausa ya yi cewa da gangan aka ji wa Rodri ciwon, ganin cewa ya gagari 'yan wasa da dama wajen zura ƙwallo a raga, kuma suna mai baƙin cikin samun kyautar gwarzon Ballon d'Or. Ya ƙara da cewa wannan dai ƙullalliya ce aka ƙulla don hana ƙungiyar tasu ɗaukar kofin Premier League. Wasu na ganin dai kar a yi gaggawar yankewa ƙungiyar ta Guardiola hukunci, amma dai sun ce dama dai duk lokacin da Rodri ya tafi jinya, Manchester City na shan kaye. Sai dai kocin Guardiola da yake jawabinsa bayan da Tottenham ɗin ta lallasa su 4-0 ya bayyana cewa dama wasa ya gaji haka, don haka gwiwarsa bata karaya ba. Sai dai shin kuna ganin Manchester City za ta ci gaba da zama a teburin manyan club ɗin Premier League? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.